Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin watan dankalin ƙofa. Shi dankalin ƙofa shine ake cewa dandamalin ƙofa. Wato irin ɗan tudu da za ga an yi daidai inda za ka sa ƙafarka ka haura ka shiga, ko kuma ka haura ka fito in za ka fito. Wannan shine ake ce ma dankalin ƙofa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 243, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin dankalin ƙofa ko dandamalin ƙofa, to lallai wannan yana nuni lamiri akan matarsa. Idan ya ga dandamalin ƙofar na ya tsage ko ya yi muni, to haka ƙila mai yiwuwa zuciyar matan ne za ta canza halayenta ko wani abu makamancin wannan. Wannan babi na dankalin ƙofa ko dandamalin ƙofa yana da faɗi, yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu a wayoyinmu da muke, wato lambobin wayoyinmu da muke sa a editing, ko kuma mutane su riƙa bibiyan mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, sai su ƙara ganin ƙila wani bayanin da zamu, ko kuma su bugo mana waya direct sai su samu fassarar su, ƙila tafi wannan yawa. Wallahu alam.